Mutum ya san cewa handle ɗinka na social media yana taka rawa a siyasa, amma fa bai kai grassroot abin da za ka yi.
A bai kai ba.
Ka shiga grassroot, kai engaging kanka da 'yan siyasa, voters su san ka. Shi wanda kake yi dan shi, in ya san kana da jama'a. Yanzu baka misali da wani dai dan gwagwarmaya, Tijjani Ahmed, Tijjani Usman Tijjani, wanda ake cewa Mai Excellency. Kaga dan gwagwarmaya ne. Kaga ni ya san da na masa, an haife mu anguwa ɗaya tare da shi. Mutum ne wanda ya kasance ya zama kamar sai ya baka mamaki ma wajen ganin zaka ga duk wanda suke harkoki matasa Mutanensa ne.
Yanayin mu'amala da mutanen ne. Tabbas haka ne.
So kaga yanzu idan ka zo ka ajiye maganar gwagwarmaya ma a gefe, in ɗan siyasa yana da irin wannan, kaga yana da mutumin da yake da matasa a hannunsa. Yanzu Excellency ya ce zai tara mutane, kaga dai baya nan, bai san ina wannan abu ba, sai dai daga baya zai gani.
Eh mana.
In ya ce zai tara mutane da suke mabiyansa ne, da suke ganin girmansa a siyasance, a ma'amalance, ina so yau ku zo mu mara ma wani baya. In mutane 100 ne, ina da tabbacin mutane 70 sai sun bi shi. So akwai wanda kuma za ka ga a social media ne kaɗai aka san sa. In ka zo cikin gidansu ma, ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ma ba shi da alaƙa da shi mai kyau da zai iya cewa ku zo mu yi wani.
Ana Gaskiya kam.
So kaga ire-iren matasa su gane cewa kai building relationship tsakaninka da al'ummar da kake tare da su. Wata rana za su zama maka fila da za su zama maka lada da za ka taka wani mataki. Kai kuma in ka taka matakin, abin da za ka yi sai ka ɗebe su ku yi sama.
Wannan gaskiya.
Wannan shine abin da nake so matasan mu su gane a siyasance.